Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan waɗannan manya-manyan mutane guda uku, Adam A. Zango, Nura M. Inuwa da kuma Ali Nuhu, wato sarki mai Kannywood, inda wasu takaddama ko kuma wasu maganganu suke ta yawo a yanzu ɓangaren sarkin Kannywood, wato sarki a waƙa ko sarki a Kannywood. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren tallalukanmu. Ina waɗanda suke yawan kiran mu a waya dangane da harkar YouTube channel? Ma'ana waɗanda suke yawan kiran mu a waya domin suna so a buɗe musu YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryensu a kai. Kamar sababbin mawaƙa da kuma waɗanda suke harkar comedy duka da wanda suke harkar shirye-shirye kamar project, program da dai sauransu. Da kuma waɗanda suke so za su dinga ɗora kayayyakinsu kamar 'yan kasuwa ko kuma 'yan siyasa ko kuma dai wasu domin su dinga ɗora kayayyakinsu a kan YouTube channel domin a san su, a san me suke yi, domin su yi suna, a san su, su sanu a faɗin duniya. Ku sani cewa gabaki ɗayanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ina kuma waɗanda suke so za su siyi YouTube ɗin da aka buɗe, ma'ana aka tara subscribers da yawa a cikin shi, ko kuma wanda aka riga aka buɗe shi aka fara biya. Ku sani cewa duk za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda YouTube ɗinsu ya samu matsala, suka kasa gane kansa, suka kasa gane gindin shi, ma'ana dai suka rasa me yake damun wannan YouTube. Akwai matsaloli da yawa da yake damun YouTube channel. Ku sani cewa za ku iya bibiyar mu a wannan namba tamu, ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin magance matsalar abin da yake damun YouTube ɗinku. Bari mu ƙara waiwayawa ɓangaren tallalluka. Kamar waɗanda suke yawan so a yi musu waƙa ta biki, wato waƙar aure kenan, ko kuma wanda suke so a yi musu waƙar sarauta, wanda za a waƙe musu sarki ko gimbiya ko sarauniya, ko kuma waɗanda suke so za a yi musu waƙa ta talla, kasuwanci ko kuma wani abu na daban. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke so za a yi musu tallalluka kamar 'yan kasuwa, waɗanda suke so za a yi musu tallan inda suke da inda za a zo a same su domin harkar kasuwancinsu ya ci gaba, domin a tallata su. Ina kuma waɗanda suke so za a yi musu talla ɓangaren aikin hannunsu, ma'ana ma'aikatan hannu kenan, domin a tallata su, a san inda suke domin a zo a neme su ko kuma a kira su. Sannan bugu da ƙari ba mu tsaya a nan ba. Ina masu magunguna waɗanda suke so za a tallata su domin su bayyana baiwar da Allah yi musu, domin su taimaka wa al'ummar ƙasa baki ɗaya, kuma mu ce al'ummar duniya baki ɗaya. Kuma kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu ɓangaren ɗaukaka ko kuma ɓangaren sarauta ko kuma ɓangaren baiwa ko hikima ko basira dangane da waɗannan manya-manyan mutanen da kuke gani kamar haka, wato Ali Nuhu da kuma Nura M Inuwa da kuma jarumi Adam A. Zango kuma mawaƙi Adam A. Zango. Akwai maganganu da yawa da suke ta yawo ɓangaren sarautar da take laulayi ko take layi ko take wajuwaju ɓangaren wane ne ya cancanta a baiwa sarautar Kannywood. Inda wasu da yawa suka ce ko kaɗan wannan sarauta bata dace da Ali Nuhu ba. Ko kaɗan wannan sarauta ta fi dacewa da Adam A. Zango, domin Adam A. Zango ya kamata a ce an baiwa wannan sarauta domin ta fi dacewa da shi, domin shi ne yake bugawa ta ko'ina, shi ne samari suka san shi, 'yan mata suka san shi, sannan kuma mawaƙa suka san shi, kuma bugu da ƙari jarumai suka san shi. Da haka babu wanda ya dace a baiwa sarautar Kannywood sai Adam A. Zango, musamman ma da sunan da ya samu da kuma ɗaukakar da ya samu ta wannan gefe. Sannan bugu da ƙari ba a tsaya nan ba, nan ma dai wasu suka ƙara daka tsalle suka dire, inda suka ƙara harba ƙafa kuma suka daki ƙirji, suka ce lala lala ƙala lala, wanda ya dace a baiwa sarauta to fa tabbas Nura M Inuwa ne, domin Nura M Inuwa ya fi cancanta da sarauta a yanzu, domin shi kaɗai ne wanda dukkanin abubuwan da suke faruwa.
Za ku ga cewa baya sa baki, kuma baya taɓa yadda a yi rigima da shi, kuma baya taɓa yadda ya shiga abin da babu ruwan shi. Shi kaɗai ne wanda a tarihin rayuwa, musamman ma a lokacin da i suna ɓangaren waƙa, baka taɓa ji an ce yau gashi abokin wannan shine abokin rigimar Nura M Inuwa ba, ko kuma wannan abokin cece-kuce ko abokin faɗansa ko kuma wani abu makamancin hakan ba. Nura M Inuwa ya taka muhimmiyar rawar gani ta ɓangaren wannan abubuwa, kuma babu wanda ya isa ya ce Nura M Inuwa mutum ne mafaɗaci ko mutum ne mai son abin da bai dace ba. Hakan ne ya sa wasu da yawa suka ga cewa tabbas Nura M Inuwa ne ya dace a baiwa wannan sarauta ta Kannywood. Sai dai kuma mafi yawancin mutane sun yi maganganu dangane da cewa tabbas ko kaɗan Nura M Inuwa bai dace a bashi wannan matsayi ba, kuma bai dace a bashi wannan kujera ba, domin shi mawaƙi ne ba jarumi ba. Sai dai tabbas masoyan Nura M Inuwa sun yi matuƙar jin haushin wannan magana da maƙiyansa suka faɗa, kuma sun yi matuƙar jin haushi inda suka yi takaici da dana sani, domin tabbas sun yi dana sanin furta wannan kalma ta bashi sarautar Kannywood. Sai dai tabbas maganganu da yawa sun biyo baya inda suka ƙara da cewa tabbas Nura M Inuwa ko an bashi wannan sarauta babu abin da zai iya taɓukawa, domin tabbas ɓangaren waƙa ya sani ba ɓangaren fim ba. Kuma ai a ɓangaren waƙa ma akwai waƴanda da yawa wanda ya dace a baiwa, kamar irin su Alan Waƙa, Nazifi Asnanic, Umar M Sharif, irin su Ali Jita. Wayannan tsofaffi ne kuma shahararru ne a ɓangaren waƙa, inda wasu da yawa suke cewa tabbas sun fi Nura M Inuwa sanin sirrin waƙa a yanzu. Sai dai wasu nan ma dai suka ƙara waiwayawa inda suke cewa.